Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, kamar koyaushe. A yau ma
Ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta ƙara ƙaimi a kaka mai zuwa domin neman sabon ɗan wasan gaba. Kylian Mbappe yana da alaƙa da ƙungiyar wanda suke so sosai. Sai dai kwantiraginsa da Paris Saint-Germain zai ƙare ne a ƙarshen kakar wasa ta bana, duk da cewa suna sha'awar ɗaukar ɗan wasa Erling Haaland na Manchester City. Ana ganin cewa Kylian Mbappe da Erling Haaland su ne matsayin kamar Lionel Messi da Cristiano Ronaldo na wannan zamani. Kuma shakka babu 'yan wasan za su ƙara ba wa Real Madrid ta zama ƙungiya mafi kyawu a duniya idan suka je ƙungiyar. Ana ta muhawara mai ƙarfi game da wanda ya kamata shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez da abokan haɗin gwiwarsu su ɗauka kan Kylian Mbappe da Erling Haaland. Alfonso Perez, wanda ya taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga shekarar 1991 zuwa shekarar 1995, ya shaidawa jaridar Diario AS cewa ya yi imanin Haaland zai fi dacewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duk da cewa Mbappe shine ɗan wasa mafi kyawu a duniya a halin yanzu. Ya ƙara da cewa sun riga sun samu ɗan wasa Vinicius Junior da Rodrigo a matsayin 'yan wasan gefe, yanzu suna buƙatar ɗan wasan tsakiya a sama. Mutane da yawa sun yi amfani da wannan ra'ayi na Alfonso Perez da ke ba da shawarar cewa ya kamata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta nemi ɗan wasa Erling Haaland akan Kylian Mbappe, kuma tabbas sun ce hakan yana da fa'ida sosai. Idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka ɗauki Erling Haaland, za su iya komawa tsarinsu na 4-4-3 wanda suka saba na yau da kullum a kakar wasa ta gaba. Babu shakka cewa ɗan wasan da ya fi dacewa shine Erling Haaland, wanda zai buga musu namba 9. Mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Todd Boehly a shirye yake ya biya duk abin da ya kamata domin siyan ɗan wasan gaba na Najeriya Victor Osimhen daga Napoli. An san Chelsea ta kasance a cikin neman ɗan wasan tsakiya mai buga lamba 9 a lokacin kasuwar musayar 'yan wasa, inda suka nemi ɗan wasa Nicolas Jackson a kaka. A maimakon haka, a yanzu suna neman ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen a matsayin ɗan wasa da zai iya kai wa ƙungiyar ta Mauricio Pochettino saman tebur a gasar Premier bayan jinkirin fara kakar wasa ta bana. Jaridar Football Transfer ta fahimci cewa Chelsea za ta jajirce wajen siyan Osimhen, kuma har ma a shirye take ta karya tarihin siyan ɗan wasa duk da rashin tabbas kan yadda za su iya biyan kuɗin yarjejeniyar ɗan wasan kan takunkumin da suke ciki na FIFA Financial Play. Enzo Fernandez, wanda aka siya daga Benfica kan euro miliyan 121 a watan Janairun shekarar 2023, a halin yanzu shine ɗan wasa mafi tsada a ƙungiyar ta Chelsea, yayin da Arsenal kuma ke zawarcin ɗan wasan, akwai yiwuwar a nemi tayin mai girma don cimma yarjejeniya. Shi kuwa mai ƙungiyar ta Napoli Aurelio De Laurentiis a wannan satin sun yi kaca-kaca shi da Victor Osimhen kan rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniya da zakarin na Serie A. Duk da cewa ɗan wasan na Najeriya ya sha wahala tsawon watanni 6 a ƙungiyar ta Napoli tun bayan da ya kai su zuwa ga lashe kofin Serie A a kakar wasa da ta wuce. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Borussia Dortmund na shirin musayar 'yan wasa, inda ɗan wasan Ingila Jadon Sancho mai shekara 23 zai koma tsohuwar ƙungiyarsa ta Bundesliga, yayin da kuma Manchester United za ta karɓi ɗan wasan gaba na Netherlands Donyell Malen a madadinsa. Dortmund za ta kuma karɓi fam miliyan 25 daga Manchester United kan Malen. Manchester United za ta sayar da ɗan wasanta ɗan Denmark Christian Eriksen a watan Janairu. United ɗin da Liverpool sun bi sahun ƙungiyoyi da ke farautar ɗan wasan tsakiya na Fulham ɗan ƙasar Portugal João Palhinha, sai dai Bayern Munich za ta haƙura da Palhinha mai shekara 28. Tottenham na son sayar da ɗan wasan Brazil Richarlison mai shekara 26 a watan Janairu bayan ƙungiyoyin Saudiya sun nuna sha'awar ɗan wasan. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya yi watsi da rahoton da ke cewa yana neman wanda zai maye gurbin ɗan wasan baya Joel Matip a watan Janairu. Tsohon kocin Wolves Julen Lopetegui na cikin waɗanda ke tunanin zai maye gurbin Steve Cooper da ke fuskantar matsin lamba a Nottingham Forest bayan ya ƙi amincewa da komawa aikin horar da 'yan wasan Al Ittihad ta Saudiya. Barcelona na son Bayern Munich ta biya fam miliyan 12.8 kan ɗan wasan baya na Faransa Lenglet, inda ɗan wasan mai shekara 28 ke son zuwa Jamus idan har Aston Villa ta sake shi. AC Milan da Napoli na fuskantar hamayya daga ƙungiyoyin Premier da dama kan sayan golan Italiya Michael Di Gregorio mai shekara 28. Manchester United za ta shiga hamayya da Manchester City kan ɗan wasan Faransa da ke taka leda a Lille, Leny Yoro mai shekara 18. Barcelona na son karɓo ɗan wasan tsakiya na Leicester City Wilfred Ndidi mai shekara 26 a Janairu, inda kwantaraginsa ɗan wasan ke gab da ƙarewa ƙungiyar ta Ingila.
Tashar nan tamu da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.